Camfi baya aukuwa, amma in ka yadda camfi na aukuwa, sai Allah ya baka da shi. Mun yi magana a baya, shi yasa Annabi sai ya haɗa yaɗuwar cuta da camfi a wuri guda. Yaɗuwar cuta ba ta yiwuwa, amma tun da ka yadda wannan cutar tana yaɗuwa, sai Allah ya barka. Shine sai kaga cutar tana yaɗuwa. Me yasa Abdullahi bin Umar ya ce mun yarda da hukuncin manzon Allah, ku bar min raƙuma na, kuma wallahi ba abin da ya samu raƙuman shi? Saboda ka yarda wannan cutar tana iya kama wani, sai Allah ya ce je ka. Amma abin da manzon Allah yake cewa, aikin waye? Aikin Allah ne, aikin Allah ne shi kadai Allah ke iya ɗaukan cuta ya samu wani. Saboda haka zaka ga mutanenmu na da, ai ana yin kwalara, zaka ga an yi annobar kwalara a rana guda, ka ji mutane da yawa sun mutu, amma baya hana a wanke gawarsu a je a binne. Za a wanke, a je a binne, a dawo a ɗebi wasu gawan a je a binne. Waɗanda ke wanke gawan da ɗaukar gawan da zuwa ga binnewa, sai ka samu kuma cutar ba ta same su ba. A arewa kenan, kowa ya sani. Tama tun da muka ce wannan tana yaɗuwa da kanta, sai Allah ya ce to za ku gani, sai bar mu. Allah ya sa mu gani. Saboda haka ma'ana ta farko, in ji mai littafin Fathul Majid, ma'ana ta farko ya ce wal awwalu huwa zahir. Abinda manzon Allah ya musanta shine yaduwar cutan, babu ita. Ka yadda da wannan. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Saboda haka tunda ka yadda cuta na yaɗuwa, sai Allah ya barka da shi. So shi yasa ya zama babin yaduwar cuta da babin camfi a haɗe suke. Saboda in ka camfi abu, sai Allah ya ƙyale ka da shi. Tunda ka camfi abin, ka yadda abin shi zai maka, yana faruwa, sai Allah ya barka da shi. Amma wanda ya ƙi yadda da wannan, sai Allah ya bashi kariya.